Da ku a cikin wannan shiri na Daga Jaruman Kannywood. Shirin da yake tattaunawa da manya-manyan jarumai kama daga kan mawaƙa da kuma waɗanda suke harka ta Kannywood. Sunana Hajara Nasir, wadda nake jagorantar wannan shiri daga nan tashar Prime Time News TV. A yau ma muna tare da babban bako inda zai gabatar muku da kansa a halin yanzu. Barka da zuwa cikin wannan shiri na Daga Jaruman Kannywood.
Yauwa, barkan ku dai.
Za ka gabatarwa da masu kallo sunanka.
Ok, to sunana Ahmad Deedat. A dai harkar waƙe an fi sani na da sunan nan.
Ka ce babban mawaƙi muka samu.
A'a, yaro dai ƙarami.
A ai duk wanda ka ga ya tashi yana yin abu kuma da himma da ƙwazo, ai ya wuce a kira shi da yaro.
To makoyi fa?
Ai ka riga da ka koya, yanzu haka akwai waɗanda kake koyarwa kai ma a ƙarƙashin ka.
Ake dai ba su shawarwari, ba dai koyarwa.
To za ka ba masu kallo ɗan takaitaccen tarihin ka.
To, sunana Ahmad Abba Deedat. Na yi makaranta primary school Gwani Ɗan Zaga da ke Ƙoƙi, har ta kai na yi secondary school a ciki, amma iya junior na tsaya. To daga nan kuma sai na tsallaka na yi SAS, na yi senior secondary ɗina, wanda kuma na yi karatu a cikin FCE, na haɗa diploma ta insha Allah.
Ka ce matakin karatun har ya kai an yi diploma.
Ah, masha Allah wallahi.
To a wani lokaci ka fara sha'awar yin waƙa kenan?
To gaskiya dai tun ina yaro. Tun ina yaro dama da waƙe-waƙe na na taso na makaranta haka kafin na fara waƙoƙi irin na zamani na soyayya haka. Amma ni mawaƙin yabo ne.
Ɓangaren yabo kenan?
Eh, a da ba. To yanzu ma kuma ba wai daina shi aka yi ba, ana ɗan yi, amma dai wancan ya fi ƙarfi tunda da shi aka ɗan dai san ka kaɗan dai a cikin al'umma.
In na fahimta, a da yabo kake yi, yanzu kuma sai ka juya ya zama waƙoƙi na soyayya.
Eh to, haka ɗin.
A ɓangaren yabon waƙoƙi kamar guda nawa ka yi?
Ai har yanzu ban daina ba, ina yi. Amma na fi ƙarfi a cikin irin makarantu na maulidai haka. Idan lokacin maulidi ya yi, to nakan rubuta a makarantu ƙasidu da yawa. To kuma har yanzu ina yi, kin ga kuwa ba zan ce na daina ba.
Gaskiya ne, in ka rubuta musu ba kai kake hawa ba, sai dai wani ya
A'a, ba ni nake hawa ba, sai dai wayanda za su yi amfani da ita su hau, 'yan makarantun kenan.
To daga yanzu, daga farkon lokacin da ka fara waƙa tun da nan maybe sai da ka kammala makaranta sannan ka fara yin waƙa. Waƙoƙi nawa ka gudanar?
A ɓangaren na yabon ko kuma?
Gabaki ɗaya idan aka haɗa da na yabon da kuma na soyayya.
To sai dai a ƙiyasta, amma ba a ce ga adadin.
To a ƙiyasta.
Idan na ce 15 ya yi?
To ai ka ga ƙiyasi muka ce, idan 15 da kake ganin su ne daidai da yanda za ka faɗa masu kallo su kai, ka ga shi kenan.
To a barshi 15 ɗin dai.
A iya 15? Wacce ka fara rerawa?
A barshi Gaba ɗaya ko kuma a iya yabon kike nufi?
Gabaki ɗaya nake nufi. A yabon wadda ka fara rerawa, a ɓangaren soyayya ita ma wadda ka fara rerawa.
Eh to, a yabo dai akwai wata waƙa da ana ce mata, mene ne? Annabi Kai Nake So. To ita ce dai waƙar da gaskiya dai tun muna makaranta tun baya na ce ga waƙar da na fara rerawa a makaranta, har aka ji kuma abin ya yi, ya zamto duk shekara ake saka ni nake daga wannan. To a ɓangaren kuma waƙoƙin soyayya ne, kwaikwaya ne. Ta waƙa ce ta Nura M Inuwa na kwaikwaya kafin na fara creating ɗin nawa. To shine dai abin da zan iya ɗan cewa.
Nura M Inuwa shine mai gidanka kenan?
Eh, gaskiya shine mutumin da ya ja ni harkar waƙa sosai ta soyayya ɗin ƙwarai da gaske. Amma kuma ba maigidana ba ne ba, kawai dai ta sanadiyyarsa haka ɗin na fara sha'awar in fara yin waƙoƙin soyayya.
To wane ne mai gidan naka?
Dan maigidana a industry dai kamar yadda aka sani Isa Ayagi ne. Gaskiya Isa Ayagi ne maigidana.
To za mu so ka bayyana masu kallo lokacin da ka fara yin waƙa, yaya karɓar waƙar ta yi a gurin mutane, yaya suka karɓe ta?
Gaskiya lokacin da na yi waƙar soyayya, mutane abin ya ba su mamaki tun daga dai ɓangaren da aka sani kuma aka ga na zo da wani abu wanda ba abin da aka sani ba. Kin ga mutane abin zai ja hankalinsu, wani ma ya ce bari mu ji wannan a cikin wannan tun da dai ga inda muka san shi. To kuma cikin ikon Allah, ni waƙa ta farko da ta gaskiya tun a unguwar mu ta karɓu.
Tun a unguwarmu gaskiya. Kuma har yanzu dai waƙar tunda dai tsohuwar waƙa ce, kin ga muryarka da za ta kasance ta da da ta yanzu da bambanci. Amma kuma har yanzu ni kaina in na kunna ta ina jin daɗi cewa ga waƙata ta farko.
Masu kallon mu, hira kai tsaye kenan kuke saurara daga nan tashar Prime Time News TV, inda muke tattaunawa da Ahmad wanda aka fi sani da Bidat. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu daura daga inda muka tsaya.
Rayuwa takan gini ne da kyakkyawan tunani, kuma takan gini ne da kyakkyawar ƙwaƙwalwar da take da damar ƙirƙire-ƙirƙiren al'amura na yau da kullum. Walau mulki ko shugabanci ko siyasar duniya ko kafuwar tattalin arzikin ƙasa. Menene ribarka a ce kullum kana barci kamar kasa? Menene ribarka? Rayuwarka ta ƙare a haka, kai baka amfana ba, kai baka amfanar ba. Ashe kuwa zama haka kawai ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Masoyinka na haƙiƙa shine wanda baya taɓa barinka a hanyar halaka ko a hanyar ɓata. Shine mai so maka alkhairin duniya da lahira. Sunana Nabila Imam, ni 'yar jarida ce kuma 'yar gwagwarmaya ce. Mu sani rayuwarmu tana da matuƙar muhimmanci ga iyayenmu, 'yan uwanmu, ƙannenmu, abokanmu da kuma tsofaffi marasa ƙarfi. Ta haka ne ƙasarmu za ta ci gaba, matasanmu za su zama abin kwatance kamar yadda matasan wasu ƙasashe suka zama abin kwatance. Mu tashi tsam domin tallafawa rayuwarmu, domin inganta rayuwarmu. Wannan saƙo ne daga tashar Prime Time News.
Masu kallon, barkanmu da dawowa daga hutun da muka je na rabin lokaci. Malam Ahmad Bidat, barkanmu da dawowa.
Yawa, barka dai.
To muna tattaunawa game da sana'ar ka ta waƙa.
Gaskiya.
Akwai waƙoƙin da wasu zaka ga idan sun yi su akwai waɗanda suke bawa domin su siya waƙoƙin nasu. Shin kai ma kana irin wannan?
Sosai ma kuwa.
To yaya abin yake?
Ito abin ya danganta, hawa biyu ne.
Na'am.
Wani ma kafin ya ji waƙanka, saboda yadda da irin aikinka dai, yakan sa ya baka irin concept da irin yadda yake so aiki kai mishi. Wani kuma a'a, sai aikin ya fita ya ji zai ce ina son wannan waƙar.
To yaya fitar abin take?
Fita ta kamar ya fa?
Kamar yanayin kai kake wa waƙa farashi yadda zai biya ko kuma shi zai maka farashi yadda zai biya ka?
Eh, gaskiya ni nake yi wa waƙa ta farashi in ce ga yanda zan wannan ɗinta. Kuma cikin ikon Allah aka samu nasara sosai.
Masha Allah. Idan muka dawo ɓangare na gida, lokacin da ka fara yin waƙa, shin ka samu wasu matsaloli daga gida? Saboda za ka ga wasu idan suka ce ai su yau waƙa suke yi, za ka ga iyaye ko 'yan uwa ana challenging abin. Shin ya abin ya kasance daga gare ka?
Gaskiya ni ban samu ba.
Ka samu goyon baya ɗari bisa ɗari?
Sosai ma kuwa. Sosai, ta kai da har ko a da lokacin da kana koya kuma kana son abu, za ka ga kuɗin da za ka zo gurin ma da kake koyan aikin, wato kuɗin transport, yakan iya baka damuwa, wataran kana da shi, wataran baka da shi. To amma ni akwai yayyena, akwai mahaifiyata, sukan bani dan na zo kuma na koma.
To akwai yaran da suke ƙarƙashin ka a halin yanzu?
Gaskiya babu, ai ni ma a ƙarƙashin wani nake.
Ai ka ga ba za mu tabbatar ba, dole sai ka yi mana bayani sannan za mu tabbatar da cewa kana ƙarƙashin wani ko wasu suna ƙarƙashin ka.
Eh, gaskiya ne. Ni dai gaskiya ba wanda yake ƙarƙashina. Sai dai kawai ka san yanayin aiki na ka fi wani, wani ya fi ka ne. So wanda ka fi yakan iya neman shawara a gare ka ko kuma ka yi mishi rubutu ma. So duk kana irin wannan. To amma ban ɗauke shi a matsayin wai ko yaro ko wani ba, na ɗauke shi a kan abokin sana'ata. Shine kawai.
To idan muka dawo harkar 'yan mata, yaya kake gudanar da tsarin? Ai dole ka ga babban mawaƙi kamar ka ai ba zai rasa 'yan mata ko ka ce kana so ko a ce ana son ka ba.
To ba laifi dai za a ce. Ba laifi za a ce. Amma gaskiya ban fiye shiga hulɗarsu ba.
Har yanzu ba a tsaida wanda za ta zama dahir ba.
Ai da yarinta a jikina kin ga sai na ɗan girma.
To masu kallo ne za su bambance haka. Wane irin shawarwari za ka ba wa matasa masu tasowa waɗanda suke da son yin waƙar a ransu?
Eh, gaskiya ina da wannan. Saboda harkar waƙa tana da ƙalubale da yawa.
Na'am.
Ni na shiga harkar waƙa ne ina yarinta. Ba na shige ta ne a lokacin da na saba da kuɗi zan iya rayuwa. So kin ga da yanzu zan shiga harkar waƙa ba zan iya ba.
Me yasa?
Saboda harkan waƙa tana da matsaltsalu da dama, kamar ta ɓangaren kuɗi, kuma tana son bauta. Dole sai ka bauta mata kafin ka zo ka samu ribarta. To amma ace kana ƙuruciyanka ka shigo harkan waƙa, kin ga dama baka saba da kuɗi ba, za ka iya rayuwa kana da shi ko ba ka da shi har ka zo ka wuce wannan gurin kamar dai yanzu yacce nake. Alhamdulillah, gaskiya na wuce da zan yi rayuwa ba kuɗi yanzu a cikin harkar waƙa. Masha Allah, sai dai godiyar Allah.
To wane irin nasarori ka samu?
Nasarori akwai su kam da yawa, amma akwai ɗaya daga ciki na kamar gidajen rediyo da irin ku haka gidajen TV sukan gayyatar mawaƙi don su zo su tattauna da shi akan wasu al'amura na cikin mu'amalar sana'ar shi. To kin ga wannan nasara ce. Sannan akan iya gayyatan ka gari gari, musamman da irin sallah ko biki haka. To ko samun aiki da kake yi na biki shi ma nasara ce.
Ce kana fita irin garuruwa haka kana musu wasan sallah?
A gaskiya ina yi, ina yi sosai ma kuwa.
Wannan ma babban nasara ce.
To kin ga duk
Ɓangaren ƙalubale fa?
Ai dama kowane abu a rayuwa yana da shi. Kakan fuskantar ƙalubale wala ga cikin sana'ar naka da kuma waɗanda kake zauna da shi. To babban dai gaskiya ƙalubalen da har yau idan na tuna shi ina jin ciwo shine akwai wani lokaci wanda na yi waƙoƙi na kuma ina ji da waƙoƙin guda uku a studio. To amma ganin me zai je ya dawo ko akan waƙoƙin ko kuma waye dai ban sani ba. Amma haka kawai na zo na buɗe kwamfuta na ga ban ga ayyukan nan ba. Abin ya mun ciwo.
Ba ka ga waƙoƙin ba?
Ban gan su ba. Sani ba goge su aka yi, ban sani ba dai. Ba zan iya tabbatarwa da ya aka yi ba, amma dai ban gan su ba. Kuma abin ya ɓata rai gaskiya. Kuma har yanzu ina jin abu.
Gaskiya ne.
Kuma waƙoƙin ba zan iya yin su ba yanzu. Dalili?
Ba ka da su a rubuce ballantana ka dawo da su?
Eh to, kin san mu irin waƙoƙin mu tun da kullum muna guri ɗaya muna aiki. Akwai lokacin da kawai idan na hau kwamfuta zan yi ta kuma na gama ta ba tare da rubutu ba. Zan yi ta ina ƙirƙira kuma a gurin ina yi. To irin waɗannan waƙoƙin ne. Kin ga kuwa abin da na saka a ciki sai dai kawai na kamanta, amma ba zan kawo shi ya zo iri daidai da yadda na yi.
To me kake son ka cimma a fannin waƙa?
Gaskiya ni dai waƙa sana'a na ɗauke ta. Kuma abin da nake cimma a kanta, za ki ga wani shi a burin shi musamman majoratin a ce suna duniya ta san shi. Haka burin mawaƙi yake. Har ta gani ɗin ba zan cire kaina ba. To amma abin da nake so na cimma ne akan harkar waƙa, kamar irin rainon da aka mun a rayuwa, ya zamto a ce ni ma yau ga wasu suna karɓar wa'yannan fiye da wanda aka mun ma daga gare ni. To gaskiya ni alhamdulillah shine abin da nake so na cimma a waƙa.
Wane irin shawarwari za ka ba da? Ko in ce meye kiranka na ƙarshe?
Eh to, kirana na ƙarshe ba zai wuce ga 'yan uwana abokanan sana'a na ba. Ni dai har a gobe ina cewa ba wani babban mawaƙi, ba wani ƙaramin mawaƙi. Mawaƙi mawaƙi ne. Dan yanda Allah ya baka shi ma haka Allah ya bashi. Sai dai bambancin a ce wancan ya fita duniya ta san shi, wannan kuma yana jiran lokaci. To amma musamman ga ƙaramin mawaƙi idan ya zo aiki da irin manyan mawaƙa wanda suka fi shi suna, yakan samun ƙalubale kafin su ɗora mishi irin aikin da yake so don ya haɗa voice da su a waƙa ɗaya. Gaskiya ina fuskantar wannan ƙalubalen, kuma ni a nawa zuciyar har an Allah ya kai ni wannan level ɗinsu ban jin zan yi haka ne.
To Malam Ahmad, gashi dai lokaci yana ta hararo mu, gashi kuma har za mu tashi mu tattara shirin namu baka rera mana waƙa ɗaya daga cikin waƙoƙin da kake ba.
To akwai dai waƙa ta ɗaya da ta fita cikin al'umma kuma ana jin ta, amma kuma sunanta bai fiye yawo da ni ba, ta fiye yawo da maigidana, amma kuma waƙa ta ce ana ce mata Dare Ya Tsala.
Ana cewa?
Dare Ya Tsala.
Dare Ya Tsala.
Sunanta kenan ma.
To a ɗan rera masu kallo ita kaɗan ko baiti ɗaya ne.
To.
Amshin dai zai iya kwanta mu, amma bari in gani. Ina cewa dare ya yi tsalawa, ga ido ya ƙi rintsawa, abun firgici ga kyakkyawa, ƙafafu na tsuntsaye. Da yake waƙar labari ce.
Na hango Ramla daga gefe ma tana taka rawa.
Gaskiya kam.
Allah Ahmad Deedat, muna matuƙar godiya da amsa gayyatar da kai.
Yauwa sosai. Ma na gode.
Fatan nasara a cikin harkar sana'arka.
To, na gode sosai.
Masu kallon mu duka duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Daga Jaruman Kannywood, inda kuka ji mun tattauna da Ahmad Deedat akan harkar waƙa, akan harkar sana'arsa ta waƙa. Sunana Hajar Nasir Adam daga nan tashar Prime Time Youth TV. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta YouTube, inda za ku dinga kallon ƙayatattun shirye-shirye. Sunana Hajar Nasir Adam, sai mu tara a wani makon in Allah ya kai mu domin kawo muku wani babban.